Don Allah, in kana so ka gane yadda zuciyarka take, tashi ka je emergency a asibitin garinku, ka je wajen accident and emergency, a kawo wani ka ga yadda yake yi, ka ji ya kake ji. To shine zaka iya gane zuciyarka tana da taushi ko tana da tauri. Ka je ka zaga layin 'yan jarirai, ka ga yadda suke. Wannan yaro ana sa masa wani abu yana numfashi, sai ka ji yaya kake ji. Dan adam ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ana haka za a zara ransa, yana ta kuka. Saboda ai in zuciyar tana da taushi, dole ka ji tausayin abin tausayi. To in ka ji irin waɗannan, zai sa in ka zo ka ga talaka ma za ka riƙa jin tausayinsa. Ka san ba shi ya ajiye kansa a haka ba.
Idan kai imani da Allah, Alkur'ani magani ne, ya warkar da kai. Jama'a, misali, in garin Allah ya waye, zuciyar mutum ƙarami ne haka, zuciya ƙarami ne in garin Allah ya waye. Amma idan mutum ya je kasuwa, kafin ya dawo gida shi kaga zuciyar ya kumbura. Me yasa zuciya ke kumbura? Maganganun duniya sai ya ma zuciyan yawa. Hasada ya shiga, ƙarya ya shiga, gulma ya shiga, munafinci ya shiga. Kana ganin wani ranka ya ɓaci, shi zuciyanka na kumbura. In baka yi hankali ba, akwai jijiya cikin zuciya, in ya tsinke shi ka samu ciwon zuciya. Ba abin da kuma zai warkar da zuciyanka. Ta haka idan ka dawo gida da maraice, abin da zai warkar da zuciyan, zuciyan ta natsu, jama'a, shine Alkur'ani. Qur'ani ba fitina bane. Ba a taɓa karanta Qur'ani ya zama fitina cikin rayuwa ba. Duk inda kaga an karanta Alkur'ani, rahaman Allah yana sauka. Ta haka zuciyan nan, abin da zai warkar da zuciya ya samu natsuwa ya koma ga Allah, jama'a, shi Alkur'ani. Ta haka yana buƙata idan ka dawo gida da maraice, ka zauna ka ji Alkur'ani tsabarta, a yi maka wa'azi tsabar wa'azi. Wallahi she kaga zuciyanka nan ya natsu, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ni na ce ba, haka Allah ya ce: Alladhina amanu wa tatma'innu qulub.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wai zuciyarsu tana samun natsuwa da ambaton Allah. Jama'a, mu duka da muke zaune a nan, zuciyarmu ta natsu, amma da ambaton Allah. In kana tunawa da Allah, kana ambaton Allah, kana kiran Allah, sai kaga zuciyanka ta natsu, ta samu natsuwa, ta koma ga Allah. Sai Allah da kansa ya ce: ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Shin jama'a, ba da ambaton Allah zuciya ke samun natsuwa ba? Qur'ani kenan. Ba a taɓa Qur'ani, ba a taɓa karanta Alqur'ani ta zama fitina. A'a, duk inda aka karanta Alqur'ani, to rahaman Allah ke sauka. Kuma shi Alqur'ani shine maganin da ke warkar da komi. Duk fitinar duniya, Qur'ani ke warkar da ita. Duk wani tashin hankali da zaka ji, in aka koma a cikin Alqur'ani, shi a samu sauƙi, komi a sauƙi a cikin rayuwa. Muna fata ba mun zo Sabon Zango saboda fitina bane. Mun zo Sabon Zango ne mu karantar da kanmu da kuma sauran jama'a magana na Allah, shine Alqur'ani. Wanda Allah ya so shi da shiriya zai ji magana Allah a cikin daren nan, ya nutsu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko shine mutum kaga yana da kasala akan ibada, to alamar zuciya ta bushe kenan. Yanzu mutum gangan jikinsa yana da lafiyar da wallahi zai iya zaga filin ƙwallo sau 10, amma sallah raka a huɗu sai ga yana sauri, sai ga yana jin, sai yana farawa sai ka ji kasala. Zaka ga zai iya wuni yana leburancinsa, yana aiki, yana neman kuɗi ko yana a cabarsa, amma in sallah ne minti 5 da zai tsaya yi sallah mai kyau, wallahi ba zai iya ba. Sai ga yana haka haka, yana sauri, yana tuna wancan can fa wanda wahala ce da rana duk bai ji ba, wannan kuma inuwa yake, amma sai ji duk ya gaji. To alamar zuciya ce ta bushe. To in kana so ka auna wannan, kai haka. Sannan ka je makabarta, ka ga ana danna wani, ana kawo ƙasa ana zubawa, sai ka riƙa tuna cewa tomorrow za a maka haka. To sai sa ya kake ji? To zai iya sa ka auna ka ga yaya taushin zuciyarka yake. Sannan ana aunawan aka rufe, sai ka dan jira a tafi, sai ka tuna cewa Annabi sallallahu ya ce yanzu wasu fa za su zo. Sai ga kai ma yanzu haka kana da kai ne a ciki, wasu za su zo, kuma kai ma za su zo maka. Yanzu ya yake yi? Sai ka ce to kai ma ya zan yi? To alama ce ta sa lallai zuciyarka za ta yi taushi. Don Allah, bawan Allah, ka dubi kanka. Idan haka kake, to kana cikin summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. In dai kana jin kasala akan bautar Allah, Baka jin nutsuwa a cikin bautar Allah, baka jin daɗi in ka zo sallah, baka jin nutsuwa, baka jin kwanciyar hankali. Duk kwanciyar hankalinka sai in kana kallon fim, kana kallon bal, kana kallo kai kana wasa, kana ganin ana wasa, shine kake jin daɗi. Amma idan ana ibada baka jin daɗi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Abu na biyu shine mutum a ja masa aya, a karanta masa hadisi, amma kaga ko kaɗan bai ji komai ba. Ya ji ana karanta Qur'ani, amma irin yadda kake ji ɗin nan shi ba jin komai. Shi da a kunna Qur'ani da a kunna kiɗi duk iri ɗaya ke ji. Wani lokaci ma gara a kashe Qur'anin aka kunna kiɗin ya fi jin nutsuwa. Sannan inda za ka zo wa idza qila lahu taqillah akadatul izzatu bil ism, da za ka zo yana wani abu ka ce ka ji tsoron Allah, a madadin sai ya ji wani iri. Wani fa zina ya zo zai yi fa, har ya samu damar komai ya kai ƙarshe, sai ta ce ka ji tsoron Allah kawai, shikenan sai ya zo masa. Kaga ashe imaninsa na zuciyar da yake bata ƙeƙashe ba, da aka ce ka ji tsoron Allah sai ya fasa. Tashi kamar wasa, sa kayanki, kuɗin da ya zai bata, ya ce gashi na baki saboda Allah, jiki kuma saboda Allah kawai ya fasa. Ina fata a gane yadda tasirin taushin zuciya ga in an ce Allah yake. Duk mutumin da yake da sauran imani, in an ce Allah zai canza. Amma wani akan tsiyarsa in ka ce masa Allah, to ka ƙara zuga shi ne kawai. To alamar zuciyar ta bushe ne saboda ba Allah a cikinta. Alama ta uku ta alamar mutum zuciyarsa ta bushe shine at-ta'alluqu za'idu fid dunya. A ga mutum ya ga zuciyarsa ta ta'allaka da duniya, komi duniya kawai, neman abinci, neman mulki, neman ɗaukaka, neman suna, neman boko, neman wace, duk wani abu ne na harkar duniya zai iya, ko menene zai iya yi a kai. Amma in magana ce ta addini ba ta dame shi ba. Amma ana magana akan duniya, ko ina ne, ko za a je kumbo, ko za a je duniyar wata, sai ya je akan duniya kadai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya kadai. To wannan alama ce ta cewa sun baqasat qulubukum, zuciyarsa ta bushe kenan. Ya zama mutum duk wani abu da ya shafi harkar duniya shine akan gaba, amma maganar harkar lahira ba ruwansa da shi. To wannan zuciyarsa ta bushe ne. Sannan yana daga cikin abin da ake ganewa shine mutum ya zama, wato mutum zai iya auna kansa. In mutum yana jin wahsha, ya riƙa jin duhu ko da a haske, sai rinka jin zuciyarsa ba ta masa daɗi kwata-kwata, shi bai jin daɗin wannan duniyar. Saboda Allah ya cire ai albarkar rayuwa da jin daɗinta a zuciyar wanda ya ƙi yarda da Allah. Sai zama koyaushe zuciyar mutum baya jin nutsuwa, ita jin tashi, kuma ko da wani abu na addini ne shi baya jin daɗi. Duniyar ya ji gaba ita, saboda asalin mumini baya jin irin wannan abun wallahi. Ko yana ciwo irin na Annabi Ayyub, zai rinka jin zuciyar ita tana nan tas da daɗinta, saboda ya san duk ciwon da ya same shi akwai wani da yanzu nasa ya fi wannan tsanani, don haka nasa akwai dama-dama a ciki. Sannan duk ciwon da ya same shi, in shi mumini ne, ya san akwai amfani, ba a banza yake yi ba. Don haka wannan hope din. Sannan duk abin da ya same shi, ya san duk duniya in sun taru ba za su iya raba shi da shi ba. To wannan sai sa ya ji nutsuwa. Duk wanda ya ji baya jin irin wannan, sun makasat qulubukum min ba'di dhalik, zuciyarsa ta bushe kenan. Me yake jawo zuciya ta bushe? Me yake jawo wannan matsalar? Na farko, yawan sabo. Yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin sabo alhali yana jin daɗi in yayi. Kuma irin wannan annadamu alama fatan nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa, a'a, ya ji zuciyarsa tana ƙaiƙayi, yana damuwa. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi bai jin wannan duka. Yana aikata abin da yake so, kuma sai ji zuciyarsa ta yi a wannan shikenan. Ranar ala qulubihim ma kanu yaksibun wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Abin da yake yi mummuna kuma yana ganin shi shine mai kyau. A to wannan zuciya ta bushe kenan. To ɗaya daga cikin abin da ke jawo bushewar zuciya shine yawan laifi da kuma rashin tuba akan laifin. Abu na biyu da yake jawo zuciya ta bushe shine rafkana, algafla kenan. Mutum ya rafkana, Ai kun san abin da ake nufi da rafkana ko? A ce ka wani kan rafkananne ne, ya yi nisa a cikin wani abu kuma ba alamar cewa zai dawo. Ya yi nisa akan wani abin da yake sharholiya, amma wannan sharholiya ba alamar zai dawo, ya gafala, ya yi nisa. Harkar addini ba harkarsa ba ce. To yana sa mutum zuciyarsa sai ta bushe, sai zama saboda Allah ba a masa wayo ne fa. Ka ƙi Allah, sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya bari sai zuciyar sai ta bushe, ta yanda tunda Allah ya ce in ka ƙi zai ƙona ka, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. To tunda ka yi aban, sai Allah ya toshe zuciyar, sai zama ko an zo an yi wa'azi ma ba za ka karɓa ba. Shikenan mutum ya tafi kenan. Shi yasa wallahi ku ji tausayin mutumin da ya shiga cikin halin gafala, ta yadda ko kana masa duk irin abin da ake jin ana wa'azi, kaga wani yayi kuka, kaga wani daga baya zo ya ta nadama, kaga wani ya zo ya tuba, wallahi wani baya jin komi a ransa. Wallahi wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake jin tausayinka wai kana kuka akan Allah, wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake gani ka yanzu ku kullum kuna zuwa wa'azin nan, ko kullum kuna jin kaza, ka ni sai na jin tausayin ka kamar wahala kake sha, wannan wallahi abin tausayi ne. Shine al-ghafla. Allah ka raba mu da wannan. Irin su ne wanda Allah ya ce dama ya riga ya yi su don jahannama ne. Shi yasa kaga abin tausayi ne, dama a banza Allah ya halicce shi. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min, dama dan banza ne kuma a banza zai tafi. Suna ka rayuwar ba za ta taba yin amfani ba. Shi yasa Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata in ka buɗe zaka gani, amma ba ta da amfani, zuciyar ba sa gane abu, kuma duk yadda kai wallahi ba zai gane ba. Ana samun dewa daga cikin wannan a cikin 'yan siyasa, mutum ya gafala. Wallahi ana yawan samun wannan harkar siyasa, mutum ya yi nisa a cikinta, ya mai da siyasa aƙida, wallahi takan sa ya gafala gaba ɗaya, wata harka idonsa zai rufe kwata-kwata ba siyasa ba. Kuma ko addini ake siyasa, siyasa wallahi, ko Allah ma sai ya masa siyasa wallahi, ko sallah ya zo yi sai irin ta siyasa siyasa. Irin su ne irin wanda Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai nemi kamar Allah ma fa zai iya deceiving din sai masa siyasa. Shine wanda ko ya je gaban Allah, yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, a gaban Allah ma sai su ta rantsuwa wa Allah, sun ɗauka Allah ma za su wautar da shi. To wannan shine gafala din fa, sai ta sa har a gaban Allah in ya tashi har yanzu akwai gafalar, sai ɗauka a nan ma Allah ba zai gane ba. Ai abu gafala ta yi nisa. Shi yasa Allah ce irin waɗannan dama don jahannama Allah ya yi su, abincin jahannama kenan. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah karɓa mu da gafala. Kar mutum ya bari wata harka tasa ko sana'a ko wani karatu ko wani abu na abin da ya shafi fashion ɗin duniya ko siyasa ko mulki ko dukiyar da ya samu ya sa shiga gafala. Gafala, Allah ka raba mu da ita. Sannan yana daga cikin abin da yake jawo qaswatul qulub shine manta mutuwa. Kaji mutum baya ma so ma ai magana mutuwa. Kana fara magana mutuwa, ya za ka mana wannan magana? Ana magana shi bai so ai taɗin mutuwa gaba ɗaya. Ba gafalalle kamar mutumin da baya so a yi taɗin abin da dole za a yi. Ya fi so a yi taɗin abin da an sa masa kwanan wata, an gaya masa ranar kaza akwai zaɓe, kana zuwa wannan maganan za a yi ta yi. Amma abin da ya san za a yi kuma bai san kwanan watan ba fa, wai shi kuma bai so a yi magana. Za ka mutu yaushe, sai aka ƙi gaya maka kwanan watan. Don Allah ba ya kamata kullum ka nemi bayani ana dan taɗi akan abun ba, saboda in ya zo ka zo a shiri? To bai son wannan taɗin. Abin da aka sa masa kwanan wata saura shekara 4 a yi, ya fara masa planning tun yanzu. Wannan shine qaswatul qulub. Jama'a, mu sani mu musulmi ne. Ba a hana ka siyasa ba, ba a hana ka sana'a ba, ba a hana ka kasuwanci ba, ba a hana ka karatun boko ba, ba a hana ka yin duk wani abu na harkar ka da za ka ɗaukaki duniyar ka kai ka mora, ko wasu naka su mora, ko ƙasar ka ta mora ba, idan za ka bi ta hanyar halal. Amma ka sani ba abin da ya kawo ka duniya ba kenan. Duk abin da za ka yi ka mora a duniya ribar kafa ce, ba ita ka zo yi ba a duniya. Mai haƙar rijiya ne ya shiga ciki, ya gama haƙar rijiya, sai ya samu wani abu na kayan ma'adinai a ciki yake ɗiba. Amma haƙar rijiya ne abin da ya kawo shi, ta yadda inda ya fara ya ga dutse a ciki, haƙura zai ya koma wani wurin. To haka kai ma in ka fara wannan sai ka ga bai yi ba, za ka bari ka koma wancan. Haka kake ta neman duniya. To daga ka samu kuma sai ka manta me ya shigo da kai. Yanzu kai ne fa ka shiga rijiya, Ka je neman ruwa, baka ga ruwan ba, sai ka samu wani abu na ma'adinai, sai ka manta cewa a rijiya kake, sai ka fara harka kawai ka baje koli a cikin rijiya. Ai ya kamata ka sani a rijiya kake. Da rijiya da duniya, ina ne fa haɗari? Duniya wallahi tallahi ta fa haɗari, saboda wannan rijiyar ana iya cire ka. A duniya akwai wanda zai iya cire ka? In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Wanda ya ga zai iya gudu yayi escape, kar ai wannan harka ta kiyama da shi, ya gwada ya gani. Akwai duk abin da za a yi a ranar kiyama, wallahi za a yi da kai. Don haka tunda dole sai an yi, kuma baka san kwanan wata ba, ka tsaya kana ta harkokin duniya har su saka ka manta da maganar mutuwa, ka manta da maganar kabari, ka manta da maganar barzaku. Mumini ba haka yake ba. To ya ake magance wannan ciwon? Idan mutum wannan ciwo ya kama shi, na ɗaya ya ce ala bi zikrillah.